Yanzu idan ka auro Indiya ka saka ta a cikin baƙaƙen fata, kaga suranta in Indiyan mai kyau, in mai kyau din ne daga cikin Indiyan, domin wata Indiyan din ma baƙar fata ma ta fi ta kyau, ko ba ka bane? To in aka samo Indiya mai kyau aka saka ta a cikin baƙaƙen fata, in dai ta fi su kyau, za ta zama kalanta daban, za ta zama ɗabi'anta daban, gayunta daban, mu'amalarta daban, kalaminta daban, ɗabi'o'in da suke a can garin irin shi za ta zo da shi. In na gayu ne, ta dinga zuba muku gayu, ko ba ga bane? To daga nan mata kuma za a riƙa kishi kenan, ɗaya kenan. To haka shi kenan aka ce wannan matan tana da kyau, Annabi Ismail ya aure ta, amma daga cikin ƙabilun Jurhamawa. Sai shi, ok, ina ga maku labarin sarki ko? Sarki ɗin, to bafajin shi yana dubawa, sai ya ga wato sai ya ga Saratu. Saratu kuma bata aihu ba. Kun ga mata in bata aihu ba, kun ga tana nan kuma in akwai ƙuruciya a jikinta, za ku ga wato tana da kyau, ko ba haka ba? To bata aihu ba, zai leƙa haka sai ya ganta, kuma wata irin ƙabila ne ba irin ƙabilar su ba kibɗiya ba. Saboda haka ya ganta, yana ganin ta kawai sai ya ce kai, sai je ga masarki albishir, ga wata mata fa mun ganta, wata bakuwa ta kyakkyawa ce, wannan za ta yi kalanka ne, ranka ya daɗe. Shikenan ya ce aje a zo da ita. Wannan bafajin ya dawo, sai Annabi Ibrahim baya gida. Ya ce ke ana so a ganki, wace ce wannan? Sai mutane suka ce a ai tana da miji, ai mijinta shine Ibrahim ɗin nan, wannan Ibrahim, amma ya dan fita ya dan kewaya da dabbobi, amma zai dawo. Ya koma ya je gaya ma sarki. Sarki ya ce to idan ya dawo ka je ka gaya masa lallai lallai ya zo yanzu nan. Aka je aka zo da shi. Aka zo, kun ga irin kuma da irin sarauta na da ba irin sarauta na yanzu akwai adalci ba. Sarauta irin na da ana ƙwace gona, ana ƙwace mata. Saboda Fir'auna idan ka yi aure mata ana kuɗa ta a gari, a tabarkalla. Kusan al'adar mutane ne, ko a ƙasan Hausa akwai wannan. Idan ƴan uwan miji ba sa shiri da matan farko, to duk da mijin nan ya ƙara aure, ko mummuna ce, tunda an za a yi sabon aure, idan ke matan ba gauluwa ba ce, ai in za a yi aure za ki gyara jiki, za ki zuba lalle, za ki yi kwalliya, za ki yi kitso, ba za ki bar kanki kamar amarya a kawo ta da kanta kamar gidan tsuntsu, ba kitso, tana tsami, amaryan nan yayu. Ai amarya har ɓoye fuskanta ake yi bayan an mata makeup. Amaryan yanzu kan ma sai an mata makeup, a haska ta da kyamara, a ce mata kar ta dinga lumtsa idonta sosai, kar ta dinga ya na fuskanta, domin makeup din zai tsaga mata fuska. An sa mata foundation, an sa mata wane ne, an maka mata, an mulka mata, an shafa mata powder kala kala, an mulka fuskar nan. Idan ta zo ta tsaya, ga eyelash an sa mata. In ta zo ta tsaya ma, in za a yi hoto ma ba a so ta yi dariya, sai dai ta yi smiley, ta yi haka. Idon ma ba a so ta dinga kyaftawa, sai dai ta dan kyafta don kar a ce doli ne, sai ta dan kyafta shi da full idon, ta dan yaka da idon, ta dan yaka, a gane dai ba doli bace. To ai akwai doli yanzu wanda take magana take komai. To sai Annabi Ibrahim, sarki yana kiransa, yana zuwa wajen sarki. Sarki ya ce masa wane ne wannan? Na aika a zo da ita, an ce abun nan, an ce kuna tare da ita, wace ce ita? Sai Annabi Ibrahim ya ce ‘yar uwata ce. To wannan maganar da Annabi Ibrahim ya faɗa a hadisi, ya ce yana jin tsoro kar Allah ya titse shi ranar lahira, wai wannan yana ga kamar laifi ne. Kun gane ko? Papa ina papa girl, wannan maganar fa shi yana ganin laifi ne. Mata masu mazajen su ƙarya, Allah ya sauka. To ba sai na ƙarasa kisan ba, ko kuna son kisan? Ku kawo sadaka. To sai sarki ya ce to yanzu ka je aje a zo da ita, ka je ka gaya mata ina son ganta. To shine sarki da Ibrahim, Annabi Ibrahim ya dawo, sai ya ce to gashi sarkin nan ya aika, ya ce ya tambaye ni ke wace ce nawa, na ce ke yar uwata ce. Da Allah idan kin je kin ga na ce ke yar uwana ne, kuma sarkin nan an ce sarkin nan bai da kirki, ni dai hankali na ya tashi. Sai Jibril ya ce masa a hab, ka barta ta je, Allah ya tsare maka matanka, matan annabi ne, ba yadda wani fasiki zai taba ta. Mun tsare maka ita, Allah ya ce a gaya maka mun tsare ta, ba wanda ya sai taba jikinta. Dan haka mu abinda za mu muke gaya maka, Allah ya ce za mu aje maka wani abu farkon, wato wani abun da ake kira kashfu. Ina irin abun da za a yi daga nan yanzu muna karatu sai a haɗa live, sai ka ji ana jin karatunmu a wani wuri, ko kuma ina irin abun da gidan TV suna yin wannan. Yanzu muna yin karatu, in suka zo suka haɗa abubuwan sai a dinga kallo na a America, ana ganin karatu na take. To in ma ba ku gane ba, video call. To Annabi Ibrahim shi ya fara yi.